Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za mu yi maganganu akan wannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Khadija Malumfashi da kuma wannan babban mawaƙi kuma babban jarumi, wato Adam A. Zango, yanda maganganu suke ta yawa kuma suke ta cece kuce akan hakan, wanda ba kowa ne ya fahimci hakan ba, kaɗan ne daga cikin al'ummar Najeriya ko kuma masu sauraron fina-finan ƙasar Hausa, har ma wato masu sauraron waƙoƙin Hausa ne kaɗai suka fahimci hakan. Maganganu sun fara yawo kuma maganganu sun fara ta raɗe-raɗi akan hakan, inda wasu da yawa suke ta maganganu kan cewa tabbas Adam A. Zango ya baiwa mutane mamaki, musamman ma akan masoyansa. Kuma tabbas mutane da yawa sun ƙara tabbatarwa da cewa Adam A. Zango mutum ne wanda yake da matuƙar son mata, kuma mutum ne wanda yake da matuƙar sha'awar mata. Sai dai wasu da yawa, musamman ma masoyansa kuma magoya bayansa, sun ce to idan bai so mace ba, wa zai so? Ai gara ya so mace da ya je ce zai so gardi a zo a dinga cece kuce da shi ana ta zagin sa. Sai dai wasu da yawa sun ce ai ba wasu ba komai ake tunani ba, yana da aure kuma yana da 'ya'ya, da haka bai kamata a ce ci gaba da son mata har yanzu kamar yadda mutane suke ta faɗa ba. Sai dai wasu da yawa sun ce tabbas bokan wato Khadija Malumfashi ya kama Adam A. Zango, musamman ma yanda wasu da yawa suke ta cece kuce kan cewa Khadija Malumfashi tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman matan da suke da matuƙar ɗaukar hankali a cikin masana'antar shirya fina-finai. Kuma tana ɗaya daga cikin jaruman da suke da matuƙar kyau da kuma ɗaukar hankali a cikin masana'antar shirya fina-finai, musamman ma wanda suke cewa idanuwanta idanuwa ne waɗanda suke da matuƙar ɗaukar hankali a cikin bainar jama'a. Haka ne yasa wasu da suke cewa wato idanuwa wannan babbar jaruma ya ja hankalin wato babban jarumi Adam A. Zango, har ana nema a tafka ta'annati wato a tsakaninsu. Sai dai wasu ma suna cewa kamar fa an tafka wannan ta'annati. Sai dai kuma wasu sun ce ba a tafka ba, domin an tafka da a ce an tafka za su sani. Maganganun da suna da yawa. Sai dai mu ce ku dai ci gaba da bibiyan mu. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina waɗanda suke sha'awa za su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa? Sannan ina waɗanda suke harkar comedy ko kuma waɗanda suke manya-manyan fina-finai ko ƙananan fina-finai? Sannan kuma ina waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci, waɗanda suke so bidiyoyin kasuwancin su ya sanu, a dinga sanin su a faɗin duniya kuma a dinga neman su? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi, ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel, domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa kamar yadda muke ɗorawa. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu dinga tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina malamai magada annabawa? Ina kuma masu magunguna na gargajiya? Ina kuma wanda suke kasuwanci na hannu? Ina kuma waɗanda suke kasuwanci a gidajensu? Ina waɗanda kuma suke kasuwanci a shagunansu? Ina waɗanda kuma suke harkar yawace-yawace? Ina kuma waɗanda suke da kamfanonuwa? Ku sani cewa ku kanku a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata za mu tallata mishi hajojinsa a faɗin duniya, zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata mai baiwar da Allah yi mishi a faɗin duniya. Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai za ka ƙara kima, za ka ƙara daraja a gurin mutanen duniya baki ɗaya. Kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai za a san hajojinka a dukkanin inda ya kamata a sani. Da haka ga wanda yake buƙata za mu tallata hajojinsa, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Adam A. Zango da kuma Khadija Malumfashi, yanda wasu da suke ta cece kuce kuma suke ta maganganu akan hakan. Sai dai a yanzu za mu fayyace muku ainihin wato abin da yake faruwa. Sai dai a yanzu ba mu da lokaci, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma abubuwan da za su dinga faruwa.